Ina ji bai jima ba, ya kai 3 months. Akwai wani da na tura suka je Ldivison bayan forestry, wani hotel wanda criminal hideout, kusan yara ne marasa ji suke zuwa wajen. An kawo musu su bakwai, ɗaya 'yar Shanda, biyu Barkin Ladi, sai na Bokos, Rikos, Dilimi, sun haɗu su wajen su bakwai. Ba abin da suke yi sai karuwanci da shaye-shaye. A nan Narkuta, wani student hostel, mun je mun kamo su, sun kai su 11 mata, teenagers, 17, 18, 19, they never even reach 20 years. Su ma the same thing, sun kama ɗaki suna karuwanci, suna shaye-shaye da maza. Wani abin da nake tunawa, when I was at the university, wata lecturer take gaya mana, take cewa, "Mata, bari in gaya muku, kuna ganin wannan matasan, kuna cewa wai saurayi na, saurayi na, yaushe ya gama jami'an ma, yaushe ma ya samu aiki, yaushe ma zai aure ki? Ki yi karatun ki, ki nutsu, ki zama mutumiyar kirki, ki samu miji na gari. Ku kuma maza," suka ta faɗa, ta ce, "yanzu kuna ganin mazan su ma sun nutsu, sun zama mutanen kirki, sun samu abin yi, kina ganin za su kula ki? Za su ce kin mana tsufa." That is what she said. Ba wanda baya son abu mai kyau. So amma abin da muke faɗa shine mukan samu wayansu challenges wanda wallahi mata yanzu mun samu kanmu cikin wannan abu. Zaka ga an kama namiji da namiji a sodomy, haka ne? To tambayan da kullum nake yi, zaka ga mata sun je sun kama hotel, mutum uku, huɗu, biyar, har matan aure suna lesbian, amma ba a kama su. Amma namiji yanzu, in namiji an ga ya shiga nan, ya ga ya shiga da ƙaramin yaro, zaka ga ana sanda a leƙa me ake yi.